Ba da a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin aya ta, in ban yi kuskure ba, 262. Nan za mu tashi a cikin suratul Baqara. Da aka sai a buɗe aya ta 262 a cikin suratul Baqara. An fahimta? Duk wanda yake tare da Ƙur'ani, kuma na ce da ku ba na so ga mutum baya riƙe da Ƙur'ani. Gaskiya ni ba na so. Na fi so duk wanda ta zo tafsiri nan gurin in ga ta riƙe Ƙur'ani a hannunta. Na faɗi maganar nan ba ɗaya ba biyu ba. Da haka sai a ga ƙur'anai nan mun aje. Idan sun ƙare, malam ka ƙara ɗauko wasu ƙur'anan ka aje. Ya zama cewa kowace ta riƙe ƙur'ani a hannunta. Allah Ubangiji mana jagoranci. I will still repeat what I used to say. If there is any person here who don't understand Hausa, please, she should identify herself by raising her hands up. I'm not telling her to say a word, but just by raising her hands up. If there are any person that don't understand Hausa here, please, if there is, she can raise her hands up. And even while delivering the tafsir, if someone now entered and it happened that you don't understand Hausa, please, you can notify me by also raising your hands up. You don't even need to talk. If it is, in the course of our ta'lim, I realize that someone raised his hands up, I know exactly what she means. Did you get it clear? Please do that as quick as possible when someone entered and you know that that person don't understand what Hausa. To Allah Ubangiji mana jagoranci. Za mu tashi aya ta 263 da 62 a cikin suratul Baqara. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa alladhina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su, fi sabilillahi, a cikin tafarki na Allah. Ci da dukiya a tafarkin Allah tabaraka wa ta'ala shine ka yi amfani da dukiyarka ta hanyar da Allah ya ce ka yi amfani da ita. Hanyoyin amfani da dukiya yana da yawa. Wanda ya fi kowane mahimmanci shine ka ci da kanka. Shi ya fi komai mahimmanci. Duk a dukiya da ɗan adam yake samu, abin da aka fi buƙata na farko, wanda kuma shi wajibi ne, shine ɗan adam ya ci da kansa da ita. Yana zama haramun ga ɗan adam idan aka wayi gari yana da dukiyar ya ƙi ci da kansa kuma yana miƙa wasu hannu su ciyar da shi. To ya yi roƙo kenan akan yana da buƙata, amma kuma a haƙiƙanin gaskiya ba shi da wannan buƙata. A hadisi na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ya ce indi dinar, ya ce ina fara dinari guda kacal, ya zan yi da ita? Ya ce fa'anfiqhu ala nafsik, ya ce ka ciyar da kanka da ita. Domin shi ne muhimmanci, tunda kana da dukiyar da zaka ci da kanka, to ka ci da kanka da ita. Ba a ce ka fifita wani a kanka ba. Duk da babu laifi a shari'a, ina fata an fahimta, babu laifi a shari'a mutum ya ci da wato ainihin wani maimakon ya ci da kansa. Wannan ba laifi ba ne. Suna cewa al'ithari fil qurbi Makruh wa fi ghairihi mahbub. Idan kusanci ne ga Allah, to ba a so ka fifita wani a kanka. Idan kusanci ne ga Allah, ba za ka fifita wani ne a kanka ba. Misali kamar sahun farko ga mazaje a sallah, to kaga tana da daraja ta musamman. To ba za ka zo ka ce wani zo sahun farko ba, kai ka koma na baya ba, domin wannan kusanci ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da yake addini kuma biyayya ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba kya ɗaukar wani ki ɗaura a kanki. Amma wa fi ghairihi, idan ba kusanci ne ga Allah ba, wasu al'amari ne, wasu umur ne mubaha wacce take ta zama halal dan adam ya aikata, to shi kuma babu laifi, ana so ma. Kamar abin da ya faru da Ansarawa, Allah ke cewa allazina tabawwa'u dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim, ko waɗanda suka zaune ga gidaje suka zan mutane masu imani, suna ƙaunar waɗanda suka yi hijira zuwa gare su, kuma ba sa je a cikin zuciyarsu wata buƙata akan abin da suka bayar. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita ɗan uwansa a karan kansu ko da ko suna da buƙatar wannan abu. To ita kuma shari'a bata haramta maka idan ya kasance abin al'amari ne na mubahi na duniya ka fifita wani a kanka. In abinci aka kawo ka ce wani a bashi kawai, kai yunwa mata ka ci. Dan gane me nake nufi? Irin kuɗi ne za a baku, kana da buƙatar kuɗin, ka ce a ba su wani, ba komai, kai sai ka haƙura. To amma idan addini ne shi ko baka fifita wani akan. Misali a zo a ce kana da ruwa na alwala wanda zai ishi mai mutum guda, to ba za ka zo ka ce tun da wani ya zo ba bari ka bashi mai ruwan kai ka haƙura. A'a, yanzu addini ne. Allah tare da ni, addini ne. Idan addini ne baka fifita wani a kanka. Amma kuma idan al'amari ne na duniya da kuma na rayuwa, ana iya fifita wani a kai. To ala ayyi halin, abin da ake fara yi da dukiya shine mutum ya ci da kansa. Shine farko, ka ɗauki dukiyar ka ci da kanka first. Kar ka zama ƙanƙamu. Ka sa akwai ƙanƙamu irin wanda baya ci. Qur'ani ya mana bayanin su, wa yuhibbuna al-mala hubban mi jamma, waɗanda suke son dukiya so na taro, ta yi ta tara kuɗi, sai in ta mutu a zuwa ka ai ta tara kaza, ai wance malam da ta mutu ai wallahi sai da aka samu kuɗi kusan sama da biliyan kaza ko miliyan kaza a akawunt ɗinta. To sai aka yi ba mata ci. Allazi jama'a malan wa addada, wanda ya tara dukiya kuma yake ta ƙirga shi. Akwai su ya ta kidaya, ta yi ta kidaya. Su ne Allah yake bayani a kansa, allazina yaknizuna zahab wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi, ce fa bashirhum bi azabin alim yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Wa'inda suka taskance zinari da azurfa suka aje suka ɓoye dukiya kan nan, wala yunfiquna fi sabilillahi, ba sa kashe wannan dukiyar a tafarkin Allah. Ita dai su dai taro kawai, ai ta taro. To ita shari'a ba ta hana ajiyar kuɗi ba, amma a ajiye ta akan dalili, ba ya zama kawai algarda din shine a ta ajiyar ba. Dan adam ba zai ci ba, balle ma wani ya ci. A'a, shi shari'a ba ta so wannan, wuta ne ba. Ka koma kamar sali himari ya hamilu me asfara, ka koma kamar jaki ne wanda yake ɗaukar dakon me littattafai. Kaga gashe yana dakon amfani, amma kuma yana nan a jahilansa, saboda sai dai abin ya nuna ya shi. Ina karanta littafi na Robert Greene ko wani littafi 48 Laws of Power, in kun san shi. Ina karanta shi na Robert Greene wata ran, sai yake ba da labarin wani mutum. Shi mutum yana da dukiya, amma ya je haƙa rami, sai ya je sa gwalagwalansa a ciki. Abin da yake yi kawai shine idan lokaci ya yi sai ya je can ya rinka bin lungu-lungu, sai ya je ya samu inda ya aje gwalagwalan, sai ya buɗe ramin. In ya gansa sai ya bushe da dariya, sai ya koma ya rufe, sai ya tafiyarsa. To haka mutumin da ya rinka yi, ashe a wani ya biyo shi, sai ya gano abin da yake faruwa. Lokacin da ya zo ya buɗe ramin ya tafi, shi kuma wancan sai ya buɗe sai ya kwashi.
To kawai bayan ya dawo ran nan kawai yana zuwa ya buɗe sai ya ga bai ga komai ba, sai ya ta rusa kuka. To sai wani ya zo wucewa sai ke ce, bawan Allah, me yasa kake, me yake faruwa? Ya ce ai an masa tare. Yana ce to me yake faruwa? Ya ce a yana aje kuɗin sa ne, ya zo ya buɗe yana jin daɗi. Ya ce to, ce to ka zuba duwatsu duk ɗaya ne ai. Ai ba sai ka kuka ba, sai ka sa duwatsu duk lokacin da ka buɗe sai ka ƙara fashewa da me da dariya. Shi ke na dubu dama waɗancan gwalagwalan ma ba amfani suke ba. To haka a ajiye dukiya ba ta da wani mai amfani, ita shari'a ba ta san da ita ba. Kin zama ruwaciya, ba ta komai, ba wanda yake moranki a duniya. Wata ma za ki ga ba ta moran kanta, iyayen ba su moranta, yan uwanta ba su moranta, ba mai moranki. Dukiyar kawai an zo an sa ana ta ƙirga. To shi kuma wannan shi ma shari'a ba ta san sa. To kuma sai aka tambayi manzon Allah ya ce to ina kuma da wani dinar a wancan hadisin na Abdullahi bin Umar, sai ce fa anfiqu ala waladik, ya ce ka ci da ɗanka da shi. A wata ruwa da ya ce ala zawjatik, ka ci da matarka da shi. To ita mace dama ba ta ci da miji, ina fata an fahimta. Kenan idan ke ce ai ba za a ce ki ci da matarki ba, ki ci da mijinki ba, dan miji mace ba ta ci da shi, ina fata an fahimta. Sai dai in za ki taimaka masa yana cikin kunci, to shi yasa shari'a ta yadda ki ba mijinki zakka in kina da arziki, dan gaba ɗaya ba hurumin ki ba ne ki ci da shi. An gani Abdullahi ibn Mas'udin da shi da ɗansa, wata rana matarsa da ya aura tana so ta fidda zakka, to sai ya ce wallahi shi ya fi cancanta da zakka na. Ta ce a'a, ya za ta ɗauki zakka ta ba mijinta? Ya ce dai wallahi da shi da ɗan suka fi cancanta. Aka yi ta rikici har ƙara wurin manzon Allah. To manzon Allah sama sai ya tabbatar babu laifi mace ta ba mijinta mai zakka, amma kuma miji baya ba mace mai zakka, domin haƙƙinsa ne ya ci da ita. To amma ba haƙƙin mace bace ta ci da mijinta. Amma idan kin kyautata masa, Allah zai baki mai ladan kyautata, amma ba akan wajabci ba. Ina fata an fahimta. Kuma idan kika ci da kanki kina matarsa, to kina da dama a shari'a ki yi lissafi nawa kika ci da kanki ɗin. Idan dai har lokacin cin abinci ne, sai ki lissafa ki ce to kin ci da kanki naira dubu kaza, shi kuma wajibi ne ya zo mai ya biya. In Allah Ubangiji ya kore masa ko ya zama masa bashi, wanda yake ka'ida ce ta shari'a. Domin duk mutumin da ya biya a ɗan uwansa wani abin wajibi, to lahu ruju'u, yana da damar ya ce a da masa da kayansa idan yana buƙatar haka ɗin. Misali a zo a ce mutum baya gida ya yi tafiya, to kuma sai bar iyalansa ba su da abinci, to sai makoci ya ga ya kamata ya rinka ba su ne abinci suna ci. To shi ma makocin a shari'a yana da damar wannan abincin da yake ba su ya rinka mai lissafi, duk da shi mijin bai umarce shi da yin hakan ba, amma kuma abu ne da yake wajibi kanwa kan mijin, kuma mijin baya nan, to zai iya zuwa ya ba da abinci kuma ya yi lissafi. Idan mijin ya zo ya ce to da kai tafiya matanka na ci da su da naira kaza, kuma ga lissafi komai da komai an yi, na ci da matanka, na ci da 'ya'yanka a kaza, yanzu ina banka kaza, kuma dole ya biya. Wannan shine ka'ida ta shari'a. Bai isa ya zo ya ce to ai ni ban umarce ka ba, a'a, ya shiga cikin wa man yu'addi an akhihi wajiban lahu ruju. Ka ba wa dan uwanka abin da yake shine mai wajibi ka biya masa, to kana da dama ka ci a dama da kuɗinka. To haka ita ma mace inda za ta ci da kanta, ta ci da 'ya'yanta, tana da damar in miji ya zo ta ce to ga lissafi kuɗin da na ci da kaina da kuma kuɗin da na ci da me 'ya'yanka, domin haƙƙin na namiji. Amma in kika kyautata kuma fa ni'ima, shi kuma kyautatawa ne, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana ƙaunar mutane masu mai kyautatawa. Wannan kin kyautata ne kuma Allah ba zai haramta miki mai ladanki ba. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To Allah yake gaya mana, yake mutum ya kuma ce ya ce ina da wani kuma dinarin fa, sai ce to kuma ka ci da khadimin ka mai maka aikin gida, dan shi ba mai aikin gida ci da shi ake. Na san mafiya akasarin mu nan mai aikin gida a wulaƙanta za ka ganta, mafiya akasari makarantar da 'ya'yanki suke yi ba shi take yi ba, wata ma ba za ta yi makaranta ba, kuma kina kallanta sa'ar 'ya'yanki ce.
Wai kina mata bakin ciki ko kuma a'a kina kallon bata isa ba darajar ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa Abu Dharr al-Ghifari yake cewa wallahi idan Allah ya ɗora maka wani bawa ƙarƙashin ka, ka ciyar da shi daga abin da kake ci kuma ka tufatar da shi da irin tufafinka. Ya faɗi haka ne lokacin da aka gan shi da shi da bawansa sun yi anko. Da shi da bawansa sun yi anko, sun yi zuba iri ɗaya. Ka ce a ya da kai da bawansa sun yi anko, ce a faɗin manzon Allah ne. Ka ci da shi daga abin da kake ci, ka kuma shayar da shi daga abin da kake sha, ka tufatar da shi daga irin tufafin da kake sawa. Idan kina da 'yar aiki a gida, kada a wulaƙanta ta. Mafiya akasari abin da mu muke sai a wulaƙanta ta, shi a ɗauke ta ba komai ba, babu abin da za a yi mata. To wannan shari'a ita kuma ba ta son wannan. Idan kina da 'yar aiki a gida take miki aiki, ki dubi shekarunta kuma ki tausaya mata, ki kalle ta, ki ga ita ma fa mutum ce. Wala Allah sa'ar aiki ce, ita ma tana son rayuwa, amma Allah Ubangiji bai bata wannan sa'a na ta samu mahaifiya irin ki ba, ko kuma ta samu uba kamar irin mijinki ba, kuma tana son ta yi abin nan, kuma ita ma iyayenta sun haife ta, sun ɗauki cikinta wata 9, an haife ta cikin wahala, kuma an raine ta cikin wahala nan, kuma aka yaye ta ana son ta. Fitar da ta zo gidanki tana aiki akan dole ne, babu yadda za a yi. Inda tana da wata hanyar rayuwar bayan wannan ba za ta zo gida ki da miki aikin boyi-boyi ba, amma za ki ga ta taso tana miki aikin boyi-boyi akan buƙata. Mafiya akasarin za ka zo ka tara albashin da ake ba su bai taka ƙarami ya karya ba. Mafiya akasari suna wannan aiki ne don abin da za a sami a bakinsu su ci. Wasu ma ɗan kuɗin da ake ba su wata ce take cinyewa. Mutum ce. To duk lokacin da Allah ya baki irin wannan, wanda da yawa daga cikin wasu suna da shi, a taimaka musu. Makarantar da 'ya'yanki suke, ki jure ki sa ta. Tufafin da za ki iya sayawa 'ya'yanki ki sa mata wannan tufafin, ta yi rayuwa, ita ma mutum ce. Wallahi in Allah ya tashi miki albarka za ki mamaki. Wallahi sai ta waye, sai a waye gari ya zama wannan matar yarinyar da kika ɗauki nauyin ta, amfanin da za ta yi miki 'ya'yanki ma ba za su yi miki ba, domin baki san ba za ta zama a duniya ba. Domin ko wajen aure ne, kar ki ɗauka cewar a'a saboda yarki yar wane ce shi yasa mutumin kirki zai zo ya aure ta. Wallahi ba haka ba ne. Wani sai ya zo gidanki ya duba ya duba ya ga kaf yar aikin gidan shi ta masa, duk irin ƙazantar da ke ganin ta da shi da sauransu. Saboda shi namiji abin da yake so jikin mace kowa daban ne. An ce fanki huma ɗaba lakum minan nisa'i. Akwai wani bawan Allah da yake ban labari, wani malami ya ce yana da wani aboki, shi kawai ya auri wata mata saboda wani abu guda ɗaya da ya gani a tare da ita, shi kuma shi ya sha'awa. In na faɗa muku menene wani ma zai dariya. Kun san menene? Ya wuta tofar, wai ya wuta ne ba sha'awa. To za ku zo ku tara haka namiji yake. Ya ce wallahi yawu ne fiyar ya gan shi mai kyau, kuma shi kenan sai ya faɗa. To kaga lokacin da wata take ta ƙoƙarin gyara nan gurin, ta gyara nan gurin, a gyara nan gurin, shi kuma wani na nan iya abin da yake ba shi sha'awa yawun da ta tofar ne. To za ka zo ka tarar yasa lokacin wato baiwa ce na Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma sa'a da kuma kowace ɗan mace tana da wanda Allah Ubangiji ya ce za su haɗu da zama miji da mata a rayuwa. Da Allah duk wanda Allah Ubangiji ya sanya shi a ƙarƙashin ku, manzon Allah sai mai ke cewa a kyautata masa kuma a yi masa nasiha. Me nasiha shine a yi masa abin da yake shine daidai, a yi masa abin da ba zai tuna cewar ashe shi ma ba wani ba ne. Dole ya zama duk mutumin da ya raɓe gidanki yake zaune da ke, ya zama akwai wata daraja ta musamman da yake da shi wurin al'umma, kuma duk wanda ya gan shi zai ce lalle wannan ya fito daga wani gida ne na babban gida. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To allazina yunfiquna amwalahum, wa'inda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah ta farkin Allah, summa la yutbi'una, kan nan ba sa bibiyar ma anfaqu abin da suka ciyar din, mannan da gori wala aza da kuma cutarwa. Ba wai dan ka ba mutum riga ba kuma kullum sai ka zo kana kallo wannan rigar fa ne na bashi, kaga rigar nan fa na bashi ita wallahi sabuwa ce, kaga duk ya lalata ta. Wannan duk abin da ba a so. Ko kuma ki zo Allah bin nan yana ci aka ce la tutu kusan daqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu amwalahu mi ri'a'an nas. Ba.
A buƙata kuma abu ne da ba a so a ce mutum ya yi sadaka kuma yana bin sadakarsa da me? Da gori. Wallahi gori babu kyau, ko kuma da wani cutarwa bayan ka ba mutum sadaka. Daga lokacin da ɗan adam ya yi kyauta ya manta da abu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana wani kira ta musamman, ya mana kira, kuma kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana shine daga lokacin da ɗan adam ya yi sadaka to kada kuma ya yi kome a cikinsa. Ya ce al'aidu fi sadaqatihi, duk mutumin da zai yi kome a sadakarsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kalkalb, kamar kare ne, ina fata ya ƙi'u da zai amai sun mai udu fi ƙai'ihi, kan nan ya yi kome a amansa. Kenan duk mutumin da zai yi sadaka ya ce kuma a bashi kayansa ko ya karɓe ta, to wallahi kamar mutum kare ne ya yi amai yake mai da amansa, ya yi amai kuma ya zo ya lashe kayansa. Kaga wannan ai ƙazantar ta wuce tunani. To shi yasa Umar ibn Khattabi wata rana ya ba da wani doki fi sabilillahi a tafarkin Allah, sai ya ga dokin an wulaƙanta shi. Wala Allah lokacin da ya mika dokin, dokin na da kiba da lafiya, sai ya ga dokin a rama a bushe, wanda aka bashi ya ƙi lura da shi. Ya zo gurin mai dokin yake buƙatar ya saida masa, amma sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sama ya ce da shi, kul, kada kai haka. Daga lokacin da kai kyautar abu kawai kai kyautar sa. Shi yasa in kai kyautar abu kai kyautar kuma abin ya tafi har abada. Ba ka ƙara yin kome ka zo ka ce wannan abin kana buƙatar sa, in ka ba da shi ka ba da shi ba ka bi. To min babil aula ko a masallaci kai kyauta, malam kai kyauta ka kau da kanka akai. Amma wani lokacin kai kyauta kuma kana ta bibiyan mai kyautar ka da kai ta hanyar cutarwa da kuma ta hanyar zalunci. To ita kuma shari'a ba ta son wannan. Gori a musulunci bai ba, ba a so wato kai gori. Ko Annabi Musa alaihi salatu wassalam ai ya ga Fir'auna, domin Fir'auna ya kalle shi yake cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, inji Fir'auna. Yace a nan kana yaro muka rene ka, ina alam nurabbika, kana yaro muka rene ka. Shi alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin, cikin shekarunka da yawa haka kai a cikin mu. Wa fa'alta fa'alataka, ka aikata abin da ka aikata, wa anta min al-kafirin, kana cikin butulai, ka mana butulci ka gudu. To amma da ya tashi can ƙarshe ansar da yake ba Annabi Musa ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, yanzu wata an abbata bi bani Isra'ila. Don haka ku gane wata ni'ima ce da kake mun goranta, duk da ka waye gari kuma ka bautar da banu Isra'ila. Ba a son gori, gori ba a bace mai kyau ba. Na faɗi wannan saboda mata suna da ita gaskiya. Gori, mace na da gori, za ta fito ta zo ta ƙeƙashe fuska ta ba gori, ba mu maka maki kaza, babu kyau a shari'a. Da haka zo in za ki kyauta ki dan Allah kuma za ki samu lada. Wato shi kyauta idan mutum bai fahimce ta ba to ya samu matsala. Ita kyauta fa daga lokacin da ka yi ta, wato ya fi ka je ka siyo wani abu da ita. Zan ba ku misali, kaga idan mutum ya je kana da kuɗi yanzu misali a ce kana da 10,000, sai ka je ka ce kai a je a siyo min kaza da 10,000, kaga abu aka siyo ma saboda amfanin ka. To value ɗin kyauta ya ninka wani abin da ka samu, value ɗinsa wajen siyan abu. Yanzu misali kina da 'yan miliyoyi kin je kin siyo mota, to inda kuma kyautar wannan kuɗin zaki, abin da kika siya ya fi mota. Daga lokacin da ka yi mutum kyauta wani abu ka siya. To shi yasa yin gori kuma kin kasa fahimtar ba me kika yi, domin idan har abin da kika aikata kyauta ne, to bai kamata a ki rinka tunanin ma hakkin yi wa wani abu, domin wani abu kika saya. To shi kuma abin da ka saya ta hanyar kyauta wato wata aba ce mai yawa. Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi babu rana a duniya face mala'iku guda biyu sun sauko. Ɗaya daga cikin mala'iku wata addu'a yake ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ɗaya kuma ce Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ɗaya zai sauka ya ce duk mutumin da ya zama cewar ya ba da ya ciyar, to Allah Ubangiji ka mayar masa da abin da ya fi wannan alheri, ka maida masa shi. To kenan ita kyauta idan kai maida maka ake, wani abu ka saya.
To kuma ka daina duba wanda ka ba mutum ka masa nima, a'a, ka yi wa kanka ne, domin wani abu ka saya. To kuma wannan addu'a ta mala'ika ai babbar addu'a ce. To kuma mala'ikun za su ci gaba, ɗaya daga cikin mala'ikun ba zai ce Allahumma a'ti mumsikan talafa. Duk mutumin kuma da ya hana ya riƙe gam, ana ya kawo ya ƙi kawowa, ce Allah ka lalata dukiyarsa. Wannan addu'a mala'iku ne. To daga lokacin da zaki ba da kyauta ki sa wannan a zuciyarki. Kan nan kuma ita wannan sadaka kuma tudfi ga daba Allah, fushin Allah take tafiyar da shi. Duk wani abin da yake na fushin Allah, Allah yaye miki shi, sai a yaye miki fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kan nan kuma duk wani matsaloli da kika samu a rayuwarki sai Allah yaye miki. Shi ita sadaka ko kuma kyauta da kika yi a rayuwa tana baki kariya ne, kuma ranar tashin alkiyama za ki ganta a lada. Manzala yake cewa duk mutumin da ya ciyar da wata kyauta, kamar sali habbatin ambatar saba a sanabi fi kulli sumbulatin mi'ata habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah ce wallahi kamar ƙwaya ce ta gero, misali zan baku, a ce ko ƙwayar gero ko ƙwayar dawa, wanda idan aka shuka kaga ai aka ce ita ce ka shuka sai ta samar da kuma zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya kuma sai aka samu ƙwaya guda 100. To kenan lokacin da ka ci da wani abu fi sabilillahi za a ninka maka shi 700 kafin a baka ladansa. Ba ana nufin wai za a baka lada 700 ba. Daga lokacin da ka ba da naira 10 ko kuma ka ba da naira 1, shi ne dai mafi abin nan, ka ce ka ba da naira 1 fi sabilillahi, to a wurin Allah sai a ce da kai ka ba da naira 700, kan nan kuma a baka ladan wanda ya ba da naira 700. Ba ana nufin wai ladan ne 700 ba, a'a, aikin ne za a ninka shi 700. Duk da haka Allah ke cewa wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na ninka wanda ya so. To shi yasa duk mutumin da ya san me ake kira kyauta, wallahi ba zai fara yin gori ba. In kai gori ka ɓata kyautarka, ita ka rusa ta gabaki ɗaya babu ita. To shi yasa duk mutumin da ka ce da shi ungo, to kuma ba shi za ki kalla ba, a'a, kin sayi wani abu ne a wurin Allah. An gane me nake nufi? Kuma wannan abin da za a baki wallahi duk duniya ba za ki iya samun sa ba. Ba mamaki dan wannan abin da kika yi sai ka tara Allah na ta baka mai buɗe a rayuwa baki sani ba. Da yawa daga cikin mu muna tafiya mu je mu dawo lafiya ba mu sani. Za ki shiga jirgi ki dawo lafiya ba ki san dalili. Za a shiga cikin wasu abu wallahi ba da za a nuna miki waɗanda suke son su ga bayan ki ba za ki iya tafiya ba. Ba ma ke zo wata al'umma tana nan kawai ita ko kuma shi ɗin ya tsane ki a duniya, burinsa kullum Allah ya kai ki ƙasa. Ba maki ya shiga gurin bokaye ya fi so 1000 a kanki, kuma ke baki ma san ana yi ba. To kuma Allah na ta baki me kariya, amma baki san me yasa ake baki wannan kariyar ba. Ba maki wannan dan kwabban ne da ke bayarwa, su ne sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke baki kariya da su. To kada ku abin nan waɗanda suke ci da dukiyarsu kan nan ba sa bibiyan abin da suka ciyar da gori da kuma cutarwa. Allah ke cewa lahum ajruhum inda rabbihim. To wayannan mutane suna da ladan su gurin Ubangiji. Akwai lada. Wannan lada ita ce dama dan adam yake buƙata. Kuma dabban wani abu wala khawfun alaihi wala babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, kuma ba su yi bakin ciki ba. Ba su tsoron, ina fata an fahimta, abin da za su je samu nan gaba. Ba sa bakin cikin kuma abin da ya wuce. Da haka za su samu kariya daga abubuwan da suka riga suka shuɗe, kuma za su samu aminci daga abin da za su fuskanta nan gaba. Ba su tsoron abubuwan da ya faru a duniya, ba sa bakin cikin abubuwan da ya faru a duniya na zunubansu cewa zai rage, Allah zai kankare su ne. Ranar kiyama kuma ba za su ji tsoron shiga wutar jahannama ba, domin aljanna za su shiga. Wannan ina kallon ya isa dan adam ya kyauta, kuma dan adam ma ya dinka ba da kyautar kawai ta yi. To shi yasa ita kyauta a saka da kuke ta kallo, wallahi babu abin da ya kai ta a ce kai mai kyauta ne. To shi yasa mutumin da yake da kyauta ai ya fi ƙarfin zagi, kuma don ko zagar abin da kuma bayan da za ka yi da shi. Idan aka ce wani yana yin kyauta, wallahi bayan da za ka yi da shi.
Shi yasa wani lokacin ki zo kina ta tunanin, a bari ki je can gurin, bari ki je can gurin, bari ki je can gurin, a baki maganin tsari kaza, a baki maganin yawanci aka tabbatar wasu ma sai a shiga bokaye. Amma abu guda ɗaya ne, idan kina neman tsari daga wurin Allah, kina mai neman miki ƙarfin kowane mugun mutum a duniya, wallahi ki zama kina da yawan sadaka da kyauta. Ki zama kina da yawan sadaka da kyauta, Allah zai baki kariya. Kuma ya zama akwai wata al'umma wacce ta dogara da Allah kuma sannan da ke wajen rayuwarsu. Duk yadda za a yi ki tabbatar akwai wani wanda ba ɗanki ba, ba danginki ba, babu dangin iya, babu na kaka, babu komai, wala Allah suna zaune su kuma abin da suke buƙata shine in kin samu za ki ɗauka ki ba su. Kuma ta hanyar ki ne suke cin abincin safe, su ci abincin rana, su ci abincin dare, su sanya tufafi, su yi duk wasu abubuwa na rayuwa. Wallahi ki tabbatar kin yi wannan a rayuwarki. Akwai sha'awa sosai, ban ce da ke wane da wane ba. Idan kina yin haka Allah zai baki kariya, kuma kariya zaki mamaki. Domin daga lokacin da akwai wanda yana jiran sai ka samu ka bashi, to wallahi shi ma kullum addu'a yake ma, kuma addu'a zai ma ne daga cikin me zuciyarsa. Bari ba ku misali guda ɗaya abin da yake zuwa daga zuciya. Za ku ga aida ba haka masallacin da yake ba, haka ne? Yanzu an gyara shi, da yana ta zuba da sauransu, aka zo aka yi rufi, aka zo aka gyara. Akwai wani bawan Allah, Allah Ubangiji, ni zan ambaci sunansa gaskiya, na san baya so a ambata amma zan ambata sunansa, Alhaji Idris Garba Wasagu, likita ne, dakta ne. To shi da yake wannan ayyuka. Akwai abin da ya faru lokacin da mutumin da yake wannan ayyuka, ana fara ayyukan nan malam sai rashin lafiya ta kama shi, sai aka ɗauke shi aka kai shi Turkiya, yana Toki. Mu kuma sai muka ji bai da lafiya. Wala in kin ga yadda muke addu'a, wato abin ba wai wasa muke ba, daga zuciyar mu na fitowa, saboda mu in ya mutu fa mun samu mai matsala. Da haka addu'a muke, ya Allah mutumin nan da ya dawo dai, ba san ko an gane me nake nufi, Allah ka bashi lafiya. Wannan addu'ar ba ta wasa bace, tana zuwa daga me zuciyarmu ne, saboda tsoron da muke mutumin nan ɗan ya mutu ba, to wa zai karasa aikin nan, ta ina za mu? Ba san ko an gane me nake nufi. To kun ga irin waɗannan a rayuwa, ki samu wata wadda take tunanin fa in fa kin mutu akwai matsala. Ba san ko an gane me nake nufi ba, wai in kika mutu a ce ta mutu, saboda al'umma ba su dama ba ki da wani amfani a wurinsu. To in za su yi miki addu'a irin waɗannan, za ki ga addu'a daga mai take, daga zuciyarsu suke, ba sa so ki mutu, saboda za su suna kallon mutuwar ki wani tonan mai asiri da kuma wani bakin ciki za su shiga a cikin rayuwarsu. Amma duk wanda ke kallo a kin mutu an zo Allah ji kanki, Allah ji kanki, ko ya faɗi suke, wasu da gaske ne, wasu kuma abin nan. Amma wanda ya rasa wani abu saboda mutuwarki na rayuwa, to wannan mutum fa da gaske yake, domin duk da ya kwana ya tashi wallahi ya tana ki. To shi yasa idan kina mace mai hankali, kuma dama mata an san ku da yin kyauta, lalle lalle ki tabbatar akwai wata ko wani ko wasu ko wata al'umma ko kuma wata majama'a ko masallaci ne ko wani guri wanda akwai wani abu da ya dogara da kai. Ku gane me nake nufi wajen samunsa. Ya zama cewa duk da ya zama bakina sai an ga wannan gibin ya ya fito. Wannan shine mutum, kuma shi ake samun kariya idan fa Allah ya hore. Shi Allah tabaraka wa ta'ala baya baka dukiya dan kai kadai, baya haka. Duk inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki dukiya ya baka, ba kai kadai aka ba dukiyar ba. Allah ce liyabluwakum fi ma atakum, jarraba ku za a yi akan abin da aka ɗauka aka baku. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake al'amarinsa. To da haka daga lokacin da aka ce da kai ungo, to wallahi ba kai kadai ba ne, wasu ne ake so a kaci kuma a ga me za ka yi. Shi yasa abincin mutum ɗaya, manzala ke cewa ta'amul wahid ma yakfil ithnaini, abincin mutum ɗaya ya isa mutum biyu. Ko abinci aka baka kai kadai wanda zai ishe ka, to ba fa ana nufin naka kai kadai ba ne, ana nufin a'a ku biyu ne za ku ci wannan abincin. To daga lokacin da ka ci kai kadai, to kuma ba baka lafiya sosai, domin kana buƙatar wani ya ci. Ina fata an fahimta. To shi yasa wani ya ci abincinka, wani ya sanya tufafinka, wanda Allah ya hore ma ka ci da ka ci wani ungo.
Wani ya sha ruwan daga gidanka. Inda kike wala Allah kina da bohol, mutane ba su da bohol, a fitowa da mutane shi suna sha. Ya zama cewa wannan ruwan al'umma suna shansa kuma suna jin daɗinsa. Kuma suna alhamdulillah. Akwai abubuwan da addu'a ce wallahi, ko mutum yana so ko baya so sai ya miki, dan in bai ba gabansa za su. Allah Ubangiji mana jagoranci. To aka ce wala khawfun alaihim, wa'annan babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, kuma wallahi ba za su yi bakin ciki ba. To shine Allah ke cewa qaulun ma'ruf.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Allah tabaraka da Allah tabaraka yake cewa qaulun ma'ruf, wala ku gane. Kun ga magana mai kyau wa magafiratun da kuma yafiya wanda zaka samu, khairun tafi alheri min sadaka akan duk wata sadaka ya tabauha aza, wanda wato ainihin cutarwa yake binta. Duk wata sadakar da kai kuma ka biyo ta da cutarwa, wallahi gara ma ka bari ka ga mutum magana mai kyau. Domin shi ma alƙawalin ma'ruf shi ma menene? Sadaka ne. Ka faɗa mutum magana mai kyau. Manzala ke cewa wallahi daga cikin ayyukan alheri ka kalli mutum da sakakkan fuska, shi ma aikin alheri. Ina fata an fahimta. To amma abin mamaki, za ka wayi gari mijinki ma shi kanshi ma bai taɓa ganin sakin fuskar ki ba, kuma baya gani. Kullum fuskar ki a murtuki, wanda kuma shi fi cancanta a ce su ga sakin fuskar ki. Iyayenki ma haka ba san da wannan ba. To ita kanta sakin fuska ita kanta sadaka ce. Ƙaunin ma'aruf, magana mai kyau wanda za ka faɗa ɗan adam, ita ma sadaka ce. To wayannan gaba ɗaya da kake kallo sun fi alheri min sadaka, fiye da sadakar da ɗan adam zai zo ya yi, kuma sadaka ya kasance ya taɓa uha aza, a ce kuma cutarwa ta biyo bayanta. Me cutarwa? Gori. An gane me nake nufi? Gori da kuma faɗin wasu maganganu da kuma tonawa mutum asiri. Shi yasa daga cikin waɗanda za su shiga cikin inuwa al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwa al'arshin Allah tabaraka wa ta'ala dan, akwai mutumin da ya sadaka da hannunsa na dama, hannunsa na hagu ma bai san abin da hannunsa na dama ya ciyar ba. Abin an yi sadakar an ɓoye ta domin dan Allah aka yi ta, ba a gaya kowa har duniya ta ƙare. Ina fata an fahimta. Ba a gaya kowa sai a yi shuru. Wallahi za ku rinka kallo, barin kawo mana ɗan abubuwan da yake faruwa a al'adar mu da ina kai kawo mana irin yadda muke a da, za ku zo ka tarar akwai nagarta tare da mutane. Wallahi za ga a da za ga mutum da yake mace ce take haya a gidanku, haya take yi. Wallahi in ban da iyayen za ta yi kusan ce da kai kusan shekaru 20 ko 30 tana gidan tana haya, tana gidan tana haya. Amma in ban da iyayen babu wanda ya san haya take a gidan, sai masu gidan su kaɗai suka sani, har 'ya'yansu ba sani. Kaga dai wannan ma al'amari ne na biyan kuɗi, amma duk ba wanda ya san haya suke. Babu kuma inda za a zo a kira yaro a ce kai wancan wancan fa da ake kallo fa haya take a gidanmu. Haka za ka taso kana yaro ka wayi gari da su, wani lokacin ka ɗauka ma 'yan uwanka ne, saboda an rufa musu ne asiri. Amma ba yanzu ba kawai sai an fito a fili an san cewa a'a kai fa daban kake. Haya suke yi, ba wai kyauta aka yi musu ba. Idan kuma kyauta aka yi musu ba mai ji. A lokacin da ya wuce a baya za a zo a yi aure, lokacin aure mafiya akasari hatta malam malam da mijin zai sa lokacin ɗaura aure aro ake yi. Dattijan cikinmu akwai dattijuwa annan za ta san da wannan malam malam ɗin da za a ga namiji ya sa a wancan lokacin aro yake, abokansu ne za su ba shi aro. Wallahi har duniyarsu ta ƙare ba za ka ji wani ya taɓa furtawa ba ya ce ai lokacin da kai aure ni baka aran malam malam. Ba mai magana. Kuma wannan ba zai hana ba za a yi faɗa ba, za a yi faɗa, za a yi maganganu, za a saba, za a yi sauransu, amma wannan kalma ba za ka ji ta ba. Ina fata an fahimta, saboda ƙoƙarin a ba mutum mai kariya. To shi yasa duk lokacin da aka ce kuma an yi sadaka kuma cutarwa ta biyo baya, to kaga ai ba akwai abubuwan da kuma ba a san da su ba a shari'a. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi ka ce qaulun ma'ruf, magana wacce take sananniya, magana ta mai kyau, wa magfira da kuma gafara da yafiya, khairun ya fi alheri min sadaka fiye da sadaka ya taba uha aza, wanda cutarwa take biyanta, take bibiyanta. Wallahu ganiyun, shi kuma Allah mawadaci ne, ayi halim. Allah mawadaci ne kuma Allah halimun ne.
Wadata irin ta Allah Tabaraka wa ta'ala shine in kana tunanin ka ba da sadaka dan Allah, an gaya maka Allah na buƙatar sadakan nan ne? Kanka kaiwa, domin kai zaka ba Allah Tabaraka wa ta'ala sadaka. Sai ce man zallazi kuma yuqridu Allah bi qardan hasana, wa zai ba Allah rance? Rance Allah ya karɓa. Kuma rancen daga wace dukiya? Ya ce an fi kumi mara razaqnakum, ku ciyar daga dukiyar da ni na baku. Dan adam ba shi da wata dukiya a duniya bayan wata dukiyar da Allah ya bashi. To kuma dukiyar da Allah ya baka, wanda Allah na da dama ya ƙwace ta yau, yana kuma da dama kuma ya ƙara maka ita. To kuma cikin wannan dukiyar sai Allah ya ce da shi, ya ce da kai to ka bashi rance a ciki. Ya ce in ka bashi rance fa yudha'ifu, sai Allah ya mai ya ninka ta. Shi da kansa Allah ya faɗa. A'a, dukiyar tashi ce ya ɗauka ya baka, yana da damar ya karɓe ko kuma ya barta, yana da damar ya salwantar da ita, yana da damar ya ɗauki ranka, yana da damar ga kuɗin ba zai ci gurinka ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma hikimarsa da kuma wato rahama ta Allah, sai yake cewar a bashi dai rancen kuɗin, ka bashi rance yana buƙata. In ka bashi rancen kuma ba zai biya wai directly ba yadda kake so guda ɗaya, a'a, ce ninninka baka ita. Allah ya sa mu gane. Nan za mu dakatar sai idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe za mu tashi akan ya ayyuhal ladina amanu la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha. Allah mana jagora.